Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 34. Sosai Fadila ta koma bakin aikinta don Uncle Abba ya ce babu mai hana ta, babu yadda Aliyu ya iya, haka ya zuba wa sarautar Allah ido, ina ma ya ga bakin magana ko da yana da ta cewar, don ko ya zo gidan iyakacinsa falo ko kallon upstairs inda ɗakunan baccinsu yake Momi ta yayi sai ta Momi ta ɓalla masa harara kenan, haka za ta yi kicin kicin da fuska har sai ya gaji da muzurai ya ƙara gaba. Ita kuwa uwar tafiya tun daga lokacin da aka yi hukuncin bai sake sanya ta cikin idonsa ba, har addu'a yake Allah ya haɗa su, amma daidai da gilmawarta Allah bai basa ikon gani ba. Tana sane ta sani matuƙar ta ji muryarsa to babu ita babu fitowa, tana kulle cikin ɗaki ko kicin idan a ƙasa take har sai dai ya bar cikin gidan. Da yammaci ne suna zaune cikin falo ita da Sumayya da Rabi'a. Mummy ba ta nan, ta tafi dubiyar yayanta da baya jin daɗi Alhaji Datti, ita da Ifta suka wuce. Gidan sai su uku, lokaci-lokaci Rabi'a take shiga kicin ta duba abincin dare da ta ɗaura, Sumayya kuma na tsefe wa Fadila kalaba ɗin da take kanta saboda tsawo da santsin gashin da hannu suke tsifar. Yayin da Fadila ta jawo wasu fuskarta tana taya ta, wani fim suke kalla wanda suke masifar so a MBC Bollywood, na soyayya ne sosai. Jarumin fim ɗin na musu kama da Aliyu sosai hatta da halayya. Don haka wani lokacin ma ya Aliyu suke kiransa duk sanda aka sako fim ɗin. Suna son fim ɗin, don haka idan ana kallonsa ko hira ba a yi, sai dai idan an zo wani gun da ya burge su. A hankali Aliyu ya turo ƙofar falon with confidence, don tun a gate ya tambaya aka sanar masa Mommy ba ta nan. Ba su ga shigowarsa ba sai Sumayya kawai, don Rabi'a na kicin duba girkinta. Fadila kuwa gashin da ya rufe mata fuska da yadda fim ɗin ya tafi da hankalinta sosai ya sa sam bata lura ba. Sumayya ta buɗe baki za ta yi masa sannu da zuwa, ya ɗora yatsansa kan leɓɓansa. Gum kuwa ta yi shiru, ya bata umarni da ido alamun ta tashi. A hankali ta haye saman su ba musu kuwa cikin sanda ta haura saman gurbin da Sumayya ta tashi nan ya maye, har da ɗan jawo ta ya jinginar jikin gwiwoyinsa. Fadila kuwa 'yan son jiki kuwa ya ta jingina abinta har da cewa, "Yauwa Sumayya, dama bayana ya gaji." Kalaba ko 20 bata kai ba amma ta ƙi tsefuwa ta daɗin rai. Bai ce uffam ba ya kama jelar kitson ya soma tsefe mata kamar yadda ya ga Sumayya na yi. Ita kuma bata damu da rashin amsawar Sumayya ba, ta bayar duk fim ɗin ne ya ɗauki hankalinta. Rabi'a ce ta fito da sauri daga kicin ɗin don kada ta yi missing wani gurin. Turus ta yi ganin Aliyu a gun da Sumayya ta san ta bari. Ita ma yatsanta ya ɗora mata kan lips nashi ya yi mata nuni da ido har kan ta koma kicin. Nan ne ma Fadila ta ga giftawar komawar Rabi'a kicin ɗin. "Rabi'a, za a wuce gun da kike son kalla fa." Ina zuwa anti, ban ƙarasa miyar ba ne." Gaba ɗaya ya shagala, wani irin farin ciki ke ratsa shi. Santin kyau da ƙyallin gashinta ya hana shi ganin wahalar tsifar, sai gashi sun kusa gamawa saura guda ɗaya yana ankare da yadda take ba wa fim ɗin muhimmanci. Murmushi kawai take zuba haɗi da sake gyara zama, sai da aka zo wani gu da ya masifar ƙayatar da ita ta saki murmushi tana cewa, "Hmm, soyayya." Ta ɗan waigo tana cewa, "Don Allah Sumayya, ba su burge ki ba yadda?" Kasa ƙarasa maganar ta yi ganin Aliyu zaune tare ɗare-ɗare saman kujera ya mata tsifa. Yana mata tsifa. To Sumayya ce ta rikiɗe ta zama shi ko idanunta ke mata gizo. Sai da ya sa bakinsa ya hure mata ido sannan ta dawo hayyacinta. Da hanzari ta miƙe sannan kuma a guje ta yi sama tamkar wadda ta ga dodo. Binta shi ma ya a hanzarce yana kiran ta tsaya, ganin da gaske take ba tsayawa za ta yi ɗin ba ya sanya shi tafko ta a matattakalar ƙarshe cak ya ɗaga ta ya ɗakin su Rabi'a da ita. Cikin sauri Sumayya da ke zaune saman dressing chair ta fito ta bar musu ɗakin. Tsakiyar gado ya daidaita, sai haki suke dukansu saboda gudun da suka kwasa a step ɗin bene, bugu da ƙari yadda zuciyar kowannensu ke bugawa. Sun zuba wa junansu ido cirko-cirko da su kamar zakaru. A hankali yake hayowa gadon yayin da ta soma ja da baya har ya ƙure ta, suka sake duban juna. Idon shi na ido cikin ido. Shi nashi na tsantsar so da ƙauna da suke sake ƙaruwa cikin zuciyarsa. Take kuma Take kuma aika saƙonni zuwa sassan jikinsa, yayin da nata kuma na jin haushin tsoro da fargaba ne don ba ta manta wannan dare ba. Kasa jurewa ya sai da ya miƙa hannunsa ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Ya matse ta gam a ƙirjinsa cikin fusata, haushi da mamaki Aliyu ta soma ture shi, sai dai ko motsi bai yi ba don ƙarfin ba ɗaya ba ne. A hankali ya soma sinsinar wuyanta cikin kunnuwanta zuwa gashin kanta, ya ɗago fuskarta a hankali ya tura harshen cikin bakinta, tsotsa yake sosai tamkar wanda ya samu sweet, yayin da ita kuma take turje-turje haɗi da yunƙurin ture shi daga jikinsa, sai dai sam ba shi bai san ma tana yi ba. Ganin duk iya ƙoƙarinta ta kasa barin jikinsa, sai ta fashe da kuka. Hawayen da ya gangaro fuskarta ya taɓa nashi fuskar shi ya ankarar da shi ya zare bakinsa daga nata ba tare da ya bari ta bar cikin jikin nasa ba. Kukanta take sosai yayin da ya zuba mata ido gaba ɗaya ya marar da shi ya koma kalar tausayi. "Fadila," ya kira sunanta cikin wani irin yanayi tamkar mai raɗa. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi don wannan shine karo na farko da ta taɓa jin sunanta a bakinsa. "Fadila," ya sake kiran nata. Ta sake ita ma kallon nasa take. "Please Fadila, forgive me. I know I hurt you, I break your heart. Babu wanda ya wuce kuskure Fadila. I love you more than words can say. I can't do without you. Na kamu da soyayyar ki. Please kada, please kada ki ce za ki hukunta ni da tarin laifuka na. In ba za ki iya yafe min ba ma, na amince ki yi min kowane irin hukunci zan ɗauka, amma ba zan iya jurar rashin ki ba. Haka Aliyu ya shahara da yaudara, haka Aliyu yake. Ta ya mutumin da ya cika ya kuma sanar mata ba zai taɓa son ta ba yanzu ya ce yana son ta? Ba zai taɓa yiwuwa ba. It can't." Ta faɗi hakan cikin zuciyarta tana girgiza kai. Ta yi wani kukan kura ta shammace shi ta fice daga jikinsa. Jikinsa ya riga da ya mutu, shi yasa ta samu nasarar ƙwacewa. Tana yunƙurin sauka, shi kuma yana yunƙurin sake cafko ta. Aka turo ƙofar ɗakin. Tuni Fadila ta yi amfani da wannan damar ta shige toilet. "Ƙaniyarka, ƙaniyarka na ce," cewar Momi da ke watsowa Aliyu da kowa. Sunkuyar da kansa ya yi ƙasa yana tsakiyar gadon da tuni bedsheet ɗin ya yamutse. Ta ƙaraso cikin ɗakin tana riƙe da murfin ƙofar ɗakin da ɗaya hannun ta nuna Aliyu waje. "Zo ka fice ka ba wa mutane guri, mara kunya. Ka keta idanuwan ƙannenka ka biyo ta har kan gadonta. Kai Momi, kamar ba matata ba," ya faɗi hakan cikin zuciyarsa yana ficewa daga ɗakin. Momi ta ƙarasa bakin ƙofar toilet ɗin ta ƙwanƙwasa tana cewa, "Fito Fadila." Kanta a sunkuye, kunya da takaici na saɗaɗar ta. Ta fito. Momi ta dafa kafaɗarta ta ce, ko wani bai gaya min ba, na sani kina son Ali, mu ma kuma ba mu taɓa fatan aurenku ya rabu ba har a ƙiyama. Mun yi haka ne don ya sake sanin darajarki da kimarki ta yadda ko nan gaba ba zai sake wa kuskure da lamuranki ba. Ki samu ki duk mai yiwuwa ki tabbatar da soyayyarki cikin zuciyarsa. Kin fahimce ni?" Cikin gamsuwa ta gyaɗa kai tana yaba mominta yadda son kai bai rufe mata ido ba. Bata taɓa duba cewa Aliyu ɗanta ba ne bare ta bari tana gani a cutar da ita. Ƙaunar momin da girma da kimarta suka haɗu cikin zuciyarta. Ƙarfe 1:30 na talatinin dare, Fadila na kwance rubda ciki tsakiyar gado. Gaba ɗaya ta rasa bacci cikin idanuwanta. Duk juyin da za ta yi, ƙamshin turaren Aliyu take ji daga bakinta har kayan jikinta har kaya ta sauya. Amma a banza man kare don bata daina jin ƙamshin nasa ba. Tana kallon yadda su Sumayya ke baccin su hankali kwance, sai take jin dama ita ɗin ce su ba su da wata damuwa. Wayarta da ke gefen filo ɗinta ta soma haske wadda ke nuna alamun kira ne ke shigowa. Cikin mamakinta ta ɗaga wayar tana duban kiran. Baƙuwar namba ce. Ta zuba kiran ido har ya katse. Ba a fasa kiran nata ba har sai da ta tashi da missed call bakwai, ana takwas ɗin ne ta yanke shawarar ɗagawa ko wani abun ne ya faru. Ta danna OK ta kara a kunnenta. Ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. "Baki yi bacci ba Fadila?" Ya tambaye ta cikin wata iriyar sassanyar murya wadda har sai da ta sanya Fadila rumtse idanuwanta. Tana jin ƙaunarsa na yawo cikin jinin jikinta. Shiru ta yi masa har ya ƙara cewa, "Me yasa, me ya hana ki yin bacci a irin wannan lokacin, Fadila?" Nan ma shiru ta sake yi masa. Sai dai ita kaɗai ta san yadda take ni'imtuwa da jin muryarsa mai tsada. "Na san kina ji Fadila, kuma bana tantama abin da ya hana ki bacci shi ya hana ni sau da ƙauna ne ke ɗawainiya da mu baki ɗaya. Tunaninki shi ya hana ni sakat kamar yadda na san cewa tunanina shi ya hana miki yin bacci. Da za ki gan ni a yanayin da nake ciki za ki tausaya min. Da zan iya ciro zuciyata ki ga ɗumbin ƙaunarki da ta cika ta Fadila, da na tabbata da sai kin min addu'a Allah ya rage min ita." Jin shiru ya yi yawa ya sa ya sake cewa, "Hello, are you there?" Ya duba phone ɗin shi, tana nan bata yi hanging up ba. Ya sake mai da wayar kunnensa yana cewa, "Please Fadila, say something ko zan samu relief. I'm sorry Fadila and I said it.
Tsananin mamaki ne ya mamaye Fadila. Shin da gaske ne ba mafarki take ba? Aliyu ne ko Aliyu Salim Maitama? Aliyunta mafarkinta ne na kullum, burin zuciyarta shine shi ke gaya mata waɗannan tsadaddun kalaman, kalaman da ta ɗauki tsawon shekaru tana dakon jin su. Irin ƙaunar da ta jima tana lalubarta daga gun Aliyun, shin da gaske ne a yanzu ta same su? Eh yes, ta same su, but he did not deserve ya samu amsar ta arha har irin haka. Now it's her turn, it's her file to play her game. Muryarsa ta tsinkayo cikin sanyi yana cewa, "Fadila, I know he give me happiness and I give you a reason to cry. You give me your care. I stabbed you from behind. I'm sorry for having given you nothing in return for you. You having given me everything. I'm sorry. Ki yi haƙuri." Kasa jure ci gaba da jin kalamansa ta yi. Ta sani ko iya wannan ya ishe ta, ta samu ƙauna daga gun Aliyu. Ta samu soyayyar shi, ya kawo mata kansa. Yana begging ɗinta ta bashi soyayyarta. Tuni ta katse wayar, wani daɗi na ƙunsarta, ta sani tabbas zai kuma gwada kiranta, saboda haka ta kashe wayar gaba ɗaya. Cikin zaƙi da garɗin kalaman da Aliyu ya kashe ta da su bacci ya awon gaba da ita. Tamkar dama jiran shi take. Bacci ne mai cike da mafarkin Aliyu a yanayin daban-daban shi kansa. Tsaye da wayar a hannunsa cike da al'ajabi, yaushe mace ke kashe mashi waya? Tabbas ya sake yadda Fadila tana da wani matsayi. Tabbas ya sake yadda Fadila tana da wani matsayi da babu wata ƴa mace da ta kama ko da gefenta. Tunda ta kashe wayar bata kunna ta ba sai washegari 11 na safe tana shirin tafiya ofis 11 na safe. Cikin shadda take pink sai maiƙo take, ɗinkin doguwar riga aka mata cif-cif, rigar ta yi mata kamar a jikinta aka ɗinko ta. Ta buɗe sosai daga ƙasa, rigar tana cikin yafa orange mayafinta. Sumayya na koɗa kyawun da ta yi, "Wallahi anty kyawunka na daban ne, Allah kuwa. Ba don wai na yi ziga ba, ko baki yi kwalliya ba kyawunki ya fitowa yake. Zan so yaya ya ga wannan kwalliya." Hararta Fadila ta yi, "Ke dai kin shiga tara. Tuni Rabi'a ta daɗe a school ke kin zauna kanzagi kin ƙi fita, to ba zai ga kwalliyar ba." Sumayya ta ƙyalƙyale da dariya har da kwanciya saman gado. "Wallahi anty ki yi a hankali kada a miki ƙwace, don har yau yayin Yaya Aliyu ake, ba a daina ba, kullum Allah ne da kullum. Wallahi dai sai ya fatattaki 'yan mata. Kada ki ɗauka ƙananu, a'a wallahi anty haɗaɗɗu masu ji da kansu. 'Ya'yan manya kuma." Farida ta taɓe baki, kishi na cin ranta duk da ta san haka ɗin ne, amma sai ta ce, "Dawar wani karkar wani, abincin wani guban wani." Ta ɗauki wayarta da ke gefen Sumayya za ta fice, Sumayya na ta sheƙa dariya. Text ne ta ji ya shigo, hakan ya sanya ta dakatawa daga yunƙurin fitar da take yi. Number ɗin Aliyu da ya kira jiya ne. Tun 6 safe saƙon ya shigo: "If you can't see the tears in my eyes, I beg you feel the pain in my heart. Fadila, na rantse I will do anything and everything just to take away all the hurt that you feel. Please, na roƙe ki, give me and let me set things straight. I'm sorry once again, Fadila, and I love you, I really love you." Gaba ɗaya ya zare mata dukkanin kuzarinta, jikinta ya saki, maimakon fita sai ta koma bakin gado ta zauna. Sumayya da ke ta leƙen wayar tana ƙunshe dariya ta ce, "Anty, lafiya dai ko?" Ta saki ajiyar zuciya game da ɗauke idonta daga kan screen ɗin wayar. "Lafiya lau, me kika gani?" Sumayya ta kaɗa kai tana cewa, "Gani ne kin shirya za ki fita kin dawo kin zauna. Jiya kuma fa anty na ga cikin dare baki yi bacci ba ko?" Harara Fadila ta sake aika mata tana kalla cikin zuciya tana cewa, lalle ma na yarda ba ƙaramin illa soyayyar Aliyu ta yi min ba. A fili sai kuma ta ce, "Na ji to sai kuma aka yi yaya?" Ta faɗa tana ci gaba da jifanta da hararar wasa. Miƙewa Sumayya ta tana ci gaba da ƙunshe dariyarta ta ce, "Ki haƙuri anty, ni ban ce komai ba daga wannan, amma dai anty ki yi haƙuri, ki yi hankali saboda yayanmu gwarzo ne kuma gwani ne, he is hero. He is hero, zai iya Sace zuciyarki ba tare da kin sani ba. Filo da ke kan gadon ta jawo ta jefi Sumayya da shi tana cewa, "Ban guri, mara kunya." Gocewa ta ta fice da gudu tana dariya, sake mai da kanta Fadila ta kan saƙon ta sake karantawa. Ba shakka Aliyu shu'umi ne, so yake ta ƙarfi da yaji ya wargaza mata duk makaman yaƙinta. Ya shirya tunkararta da duk wata makamansa wanda tana tsammanin in dai haka ne mawuyaci ne ta iya kuɓuta daga kaifinsu. Duk ya kashe mata jiki kamar yadda ya saba, da ƙarfin tuwo ta gaito dauriya sannan ta samu ta fita. Ta tadda Momi da Sumayya a falo, ta yi wa Momin sallama. Sumayya ta ce, "A dawo lafiya. Anty Momi, dama ina so baki labarin abin da na gani ɗazu. Wata soyayya ake mai faɗa mai faɗa-faɗa a ciki," ya faɗa ta faɗa tana satar kallon Fadila da ke ƙoƙarin ficewa. Ɗago falon daga falon fuskar ta ɗauke da murmushi. A sace Fadila ta watsa mata harara mai nufin gargaɗi, a fakaice ta ƙarasa ficewa. Sumayya na ta ƙyaƙyata dariya ta ce, "Na fasa anty, kada ki hana ni kuɗin anko." Ƙarfe 4 daidai ta kammala sallar la'asar ɗinta a masallacin mata da nan cikin gidan rediyo. Ta goge kyakkyawar fuskarta da hoda, ta murza ɗan ƙaramin turarenta na Asal Brush Perfume wanda ba ta rabo da shi cikin jakarta saboda daɗin ƙamshinsa, gashi kuma ƙarami ne baya da cika guri. Ta saɓa jakarta bisa kafaɗa sannan ta ɗauki wayarta ta nufi ofis ɗinta don ci gaba da aikin takardun program ɗinta na gobe da ta baro ta taho yin sallah. Ta tura ƙofar ta shiga, kasancewar babu kowa cikin. Fauzi ta tashi ta tafi yi wa wani aiki a Ministry of Education, shi ya sa bata damu da yin wani sallama ba. Ta ja takardun gabanta, bayan ta zauna ta ɗora daga inda ta tsaya. Sosai yanayin tsarin program ɗin na gobe ke burge ta, muhawarar da za a tafka cikin shirin. Lokaci-lokaci takan saki murmushi gami da gyaɗa kai. Hakanan cikin jikinta ta dinga jin tamkar ana kallon ta. Cak ta tsaida rubutunta, kan ta kai ga yin komai an zuro hannu an zare takardun. Ta bi hannun da kallo har zuwa fuskar wanda ya gabatar da aikin. Aliyu ne tsaye ƙyam a gaban teburin nata. Sanye yake da shadda ruwan madara milk colour ɗinkin Yarbawa. Rigar iyakacinta wuya, haka nan hannun rigar shi ma gajere ne iya gwiwar hannun, sai manyan aljihu gefe da gefe. Wandon dogon ne kanshi babu hula, sai kyakkyawar sumar shi da ke cike da gayu da tsafta. Idanunsa na saye da gilashi nan nasa fari ƙal wanda tana iya hango fararen ƙwayoyin idanunsa da ke zube fes a kanta. Kallonta yake sosai ba tare da ya ce komai ba. Da azama ta miƙe haɗi da tura kujerar da take kai baya. Ta sa hannu za ta ɗauki jakarta gami da ƙoƙarin ficewa daga tsakanin tebul ɗin. Taku uku ya yi ya tsare mata hanyar ficewa. Baya ta yi da sauri saboda ganin yadda ya yi gab da ita kamar mai shirin faɗowa jikinta. Ganin ta sake yin baya ya sanya shi sake shigowa cikin shi ma. Da haka har ya danganta ta da bango. Sosai take jin fitar numfashinsa wadda ke cakuɗe da ƙamshin turarensa. Ya dage sai ya sanya ƙwayar idanuwansa cikin nata, sai dai sam ta ƙi yadda hakan ya faru. Lumshe idanunsa ya gami da nufar bakinta kai tsaye yana mai kwaɗayin tsotsar tattausan lips ɗinta. Tuni ta gano manufarsa, ta sunkuya ta ƙasan tebul ɗin ta zille. Bai san haka ya faru ba sai da ya ji shi ya dangana da bango. Da sauri ya buɗe idanunsa, can ya hango ta har ta ɗora hannuwanta kan handle cikin zafin nama irin na cikakken ɗa namiji. Ya haura ta saman tebul ɗin don sai ya fi masa sauri. Taku huɗu ya isa gare ta. Lokacin tuni har ta sanya ƙafarta waje, jawo ta har sai da ta faɗo jikinsa. Saka hannayensa ya rungume ta, da ƙarfin tuwo take son ƙwatar kanta, sai dai hakan ya gagara. Bata san hakan bata san ba ta son wani ya zo ya gilma ya gansu a haka saboda ƙimar da take da ita a gun duk ma'aikatan gidan. Ba za ta so haka ya faru ba. Ta kuma kasa buɗe baki balle ta ce ya sake ta, sai kawai hawaye ya ɓalle mata. Allah ya taimake ta sai ya ɗauke ta cak ya dawo da ita cikin ofis ɗin haɗi da murza musu makulli ya kulle su. To fa Malam Aliyu har da ƙarfin rufe ƙofa. To ku biyo mu domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.